Lilin Baba ya karyata labarin cewa matarsa Ummi Rahab ta sanar tana da ciki, ya yi alwashin zuwa kotu. Kwanaki 2 da suka gabata, an fara yaɗa labarin cewa Ummi Rahab ta yi wata wallafa a dandalinta na Instagram, inda aka ce tsohuwar jarumar ta bayyana tana da ciki, kuma har ma ta yi alƙawarin bawa mutane 50 da suka fara taya ta murna kyautar katin waya. Shafuka da kafafen yaɗa labarai da dama sun wallafa wannan labari, ciki kuwa har da mu. Sai dai mafi akasari kan bayyana shafin mujallar fim wato Fim Magazine a matsayin tushen inda suka samo labarin, wanda mu ma a nan muka samo labarin. Kasantuwar Fim Magazine shafi na farko kuma mafi girma a wajen kawo labaran da suka shafi masana'antar Kannywood, da kuma kasancewa mafi akasarin labaransu ba sa zama kanzan kurege, ya sa muka aminta da su, muke kawo muku labari daga gare su ba tare da kokwanto ba. Sai dai daga dukkan alamu wannan karan an samu matsala. Ko da muka wallafa labarin, sai wasu dalilai suka saka muka karewa labarin kallon tsanaki, kuma muka fuskanci kamar akwai inda muke kokwanto. Kasancewa babu labarin a shafin Ummi din da aka ce ta wallafa labarin, kuma babu a TikTok ɗinta. Asali ma bata yi wata sabuwar wallafa ba tun 15 ga watan nan. Hakan ya sa na tuntuɓi ƙawarta Jidda Auta, wacce suke kud da kud, kowa ya san su tare, inda ita ta fara ƙaryata min labarin. Hatta hoton da Fim Magazine ɗin suka wallafa a cewar shine hoton da Ummi ɗin ta wallafa a ƙasa ta yi rubutun. Jidda ta bayyana tsohon hoto ne, ta kuma tabbatar min da Ummi ba za ta yi wannan wallafa ba. Inda yi bincike. Hakan ya sa ban yi ƙasa a gwiwa ba na kira mijin Ummi Rahab ɗin Lilin Baba, inda na same shi akan gaba dama yana fusace da wannan lamari. Inda muka tattauna da shi ya tabbatar da ya ga labarin, yana ma shirin ɗaukan mataki, domin sai ya shigar da ƙara wanda suka ƙirƙiri wannan labari. Lilin Baba ya tabbatar Ummi ba ita ke kula da shafinta ba, tun da ya aure ta ya karɓe wayarta kuma ba mai shiga gidansa, ko ƙawaye baya barin su je su hira da ita. Haka ya tabbatar da hatta hotunan da ake wallafawa tsofaffin hotuna ne, in banda na sallah da waɗanda suke tare baya bayan nan da shi ma ya wallafa. A ƙarshe Lilin Baba ya nuna rashin jin daɗin sayar da babban gidan jarida kamar Fim Magazine za su buga labari irin wannan da ya shafi rayuwar aurensa da sirrin iyalinsa ba tare da sun tuntuɓe shi ba. Ko da ma ta wallafa ɗin ai ya kamata a ji ta bakinsa a cewarsa. Ga dai tattaunawa tamu da Lilin Baban.
Umar, ya ake ciki?
Lafiya ƙalau wallahi babban mutum, ya ayyuka?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah. Kwana biyu ba a gaisa ba, ya iyali?
Wallahi lafiya ƙalau ƙalau, alhamdulillah, kwana biyu ba a gaisa ba ma.
Masha Allah. Wani labari ne ya dinga ya So though dai ni ma na ɗauki labarin na yi, to kuma sai bayan da nake doubting akan labarin, kuma ka bani dama duk abin da nake contemplating in tambaye ka.
Eh. Wallahi in gaya maka, filing case ma nake son yi a kansu yanzun nan.
Subhanallah. Ƙarya ne kenan.
Ƙarya ne mana.
Inna lillahi.
Wallahi filing case ma nake son yanzun nan da ke nake gaya ma, na tura ma bata ta kenan.
To wallahi ni kaina da na yi labarin, na ɗauko labarin a gurin saboda gaskiya suna ƙoƙari wajen yin labari na gaskiya. To kuma sai ni ma da na zauna nake tunani na ce to me yasa ba su saka screenshot? Kaga da screenshot an ga account ɗinta ne, an ga abin nan, to zai zama gaskiya. Ba screenshot.
Kana ka san me?
Na'am.
Babu screenshot, ba ta sa a WhatsApp ba, ba ta sa a posting ba, ban sa ba, babu wanda ya sa.
Subhanallah.
Ka gane?
Eh.
Na kusa da ni sosai bai yi magana ba.
Bai yi magana ba, gaskiya.
Ya aka suka yi magana? Suka je ake zagi na social media.
Ana shine fa ana ta maganganu ana cewa ya za a yi abin da ake jin kunya faɗa wa iyaye ma a ce an zo an faɗa a social media.
Wa ya faɗa?
Wallahi tallahi. To ni kaina da nake wannan doubting din nace to ya kamata in kira ka dai in ji me me gaskiya Eh.
Ka sa wannan, Allah ya sa wayanka ke recording. Wannan kai posting din shi wannan.
Na'am.
Ummi bata faɗa ta ce kawa Ummi bata zo gurin kawa wanda zan ce kawa ta zo gurin gidan Ummi suka hira bata zo ba.
To fa.
Ni ba ni da aboki wanda ni zan ce mishi wai na yi ma yi maganan iyalina da shi.
Gaskiya.
Ya za a ce wai ba san ya labari yake ba, san tushen labari ba su ɗauka sauka.
Gaskiya.
Kaga bai kamata a bar su su dinga haka ba. Ni zan yi filing case a kansu. Ni ma na gani.
Okay.
Ni ma na gani.
To Allah ya kiyaye.
Yawa, ba zan yadda ba. Ya za a ce haka kawai ba ku san yadda labari yake ba kawai sai ku ɗauka ku buga. Da ni da Ummi babu wanda ya fito ya faɗa.
Gaskiya kam, gaskiya.
Ko kuma kawai da yake ba mu san ciwon kanmu ba shine ba za mu iya riƙe sirrin mu ba.
Gaskiya. To, kasan lamari na ɗaukaka, in dai ka ɗaukaka kuma abubuwa kawai duk wani motsin celebrity so ake aji.
Eh, haka ne. To amma ai ba a yanzu, ai ba kowane abu ba, because yanzu kai ba ɗan jarida ba ne?
Gaskiya ne.
Ba kira na kai ba?
Gaskiya.
Ban ɗauka ba? Ko ka kira ni sau biyu ne?
A ina?
Da kai trying number na maka ji busy.
Na ji busy, eh.
Ya nuna min signing kana kira na, nayi searching number ka zan kira ka, sai gashi kuma kira na.
Allah sarki, gaskiya.
To su ne yasa ina suka samu, ina ne source ɗin su, ina suka samu source ɗin?
To, kamar yadda labarin ya zo dai, sun ce a Instagram suka gani, a Instagram ta saka ja atamfa, sun dai describing yadda ta yi post ɗin, ta saka ja atamfa, ta rubuta kaza kaza.
To why posting ga account ɗinta ita?
Na duba Instagram, na duba TikTok wanda ta tabbatar da cewa verified account ɗinta ne, ban ga labarin ba ni ma. To wannan shi yasa
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, tun auren Ummi da sati ɗaya Ummi ta rabu da account Instagram, ta rabu da TikTok, ta rabu da komai.
Ok, in na fahimta, wannan hotuna da take posting da video ko na kuma kai da ita, ba ita take posting ba.
Ba ita ke posting ba. Ba ita ke ta posting ba.
To amma baka ganin ko wani irin masu fake account ɗin nan ne su kuma maybe ba su yi nazari sosai ba suka yi amfani da shi, tunda dai a yanda suke labarin sun nuna cewa an yi post din, maybe to ko da fake account ne ba su san ɗinta.
fake account Masu fake account, amma in fake account ne ai sun san asalin sunanta.
Gaskiya ne, za su iya bin wasu hanyoyi kuma da za su bibiya su tabbatar da nata ne ko ba natan ba ne.
Kuma ai sun san, za su sun san, idan ba su san asalin wannan nata ba, za su iya tambayan wani wanda ya san social media. Kana ɗan jarida, kai ba ɗan jarida ba ne?
Gaskiya ne.
Baka san account na Ummi Rahab ba?
Gaskiya kam, tabbas. A ina ganin labarin ne ma account ɗin nata na fara zuwa na duba. So to kamar yadda na gaya maka, shekara sama da 20 labarai suna zuwa daga Fim Magazine ɗin, kuma mafi yawanci muna gamsuwa da labaran su. To shi yasa ba Fim Magazine ba kawai, ina ga manyan jaridu, blogs da ake sauraron labaran Kannywood a cikin su.
Banda Fim Magazine ma ai guda biyu nake son fali ke su, akwai Hausa Legit ɗin nan.
So labarin at least yayi kwana ma kafin ni na zo kan labarin, sai na gani, sai na ce to a tunda labarin nan ya bazu and kuma Fim Magazine ne first source ɗin, kowa in yi labarin zai ce Fim Magazine ta kawo. An kuma Fim Magazine, kamar yadda na gaya maka, an yarda da su wajen labarin.
Kawo labari.
Yawwa, suna kawo labari legit, suna kuma bincike. Mafi yawancin lokaci ma suna hira da mutum ma kafin ma su buga labarinsa. Ko da ba za su saka hiran audio ko video ba, za su rubuta su ce muna da kwafin hira, mun yi hira da wani. So to wannan ya saka idan labari ya zo daga gurin su, yawancin bloggers ana tarbabin ɗauka ne saboda an san suna ƙoƙarin wajen yin
Ko ni ina bibiyar su wani lokaci. Ni ina bibiyar su wani lokaci.
Gaskiya.
Amma to ina suka samu wannan source?
Ya sala.
Idan fake account ne, wani yaro ne mai shekara 15 da yake social media, in kai shekara 1 a social media, ka san account na wane ne, ka san fake account, ka san kaza, ka san kaza.
Gaskiya.
To ya aka yi wasu fake account, ya aka yi wasu fake account ba suka ɗauka suka post? In ma ba san fake, in ma sun san fake account ne, in ma suna son san source ne, kai ba kira na kai ba yanzu?
Gaskiya kam, gaskiya.
Me yasa su wasu ne source na gaskiyar ba?
Tabbas.
Ko me yasa ba su kira ni sun hira da ni ba?
Kuma wannan kuskuren.
Umar, Umar.
Na'am.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Na'am.
Ko a gidana ban taɓa fito wai na ce ma wane mai mata nake da ciki.
Subhanallah.
Ko a gidana Ummi ba ta faɗa ma wani wai wani ko ba ma mai shigowa gidana.
Gaskiya ne.
Ba ma mai shigowa gidana. Kuma ba ta ma da kawa.
Gaskiya ne. Tabbas su ma kuma a labarin da suka ba da sun tabbatar ko iyalinka waccan da suka bayyana cewa kana da aure kafin Ummi, sun faɗi yadda kake taka tsantsan akan lamarin iyalinka, baka bari kowa ya shiga gidanka, ko a ganta ma an ce babu ma hotonta. To kaga dole za a yi mamaki a ji kuma to ya wannan auren a ce irin wannan magana tana fitowa haka.
To tun yi san yadda suka samu labarin wallahi. Allahu ta'ala alam. Amma dai ka san idan muka je kotu watakila ni na watakila suna da source mai kyau da suka buga ko wannan.
Gaskiya.
Ni ba ban san labarin ba, gurin su nake gani.
Subhanallah.
A ranar da Ummi ta zo, a ranar da aka ɗora mana aure, washe gari na canza mata lamba wayar da na a ke hannunta, an san shi ne gaba ɗaya na kashe, na canza mata waya da sabon layi da sabon waya, na canza mata na bata. Ba ta da lamban kowa.
Haka ne.
Lambobi ba su wuce guda takwas a wayanta ba ko 10.
Kaji? Lambobi ba su wuce guda takwas ko 10 a wayarta ba.
Gaskiya.
To ya aka yi suka samu labarin?
Gaskiya dai kam abin da akwai ayar tambaya, dole akwai inda aka samu wani kuskure gaskiya.
Kuma hotunan ta da ake posting a wancan account ɗinta, tsofaffin hotunan ta ne fa, dan kafin ta yi aure ake posting.
Okay. In na fahimta, sababbin hotunan ta dai sai wanda kuka yi tare kenan, na kamar sallah da aka yi, da wanda kai ma kai posting a account ɗinka.
Yawwa. Waye posting?
Eh, kamar account ɗinka ma na kai posting wasu hotuna kai da ita.
Yawwa, wa'annan tsofaffin hotunan ta ne wanda kafin mu yi aure.
Okay.
Tunda misali yanzu idan ka ce okay, ba za a yi posting hoton Ummi ba, za ka hana wani ya yi posting hoton Ummi ne?
Musamman kasancewar ta jaruma, akwai ana da hotunan ta, wasu ma hotunan nata ma maybe kai ma ba lalle ba ne ka taba ganin su, tunda za ta je ta yi hoto a location.
Jaruma, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka gane? So at least tunda dai sun san, tunda dai account ɗinta ba ɓoyayyen account ba ne. Account ɗina ba ɓoyayyen account ba ne. Idan suka duba, at least in dai har ni zan iya barin Ummi ta yi posting cewa tana da ciki, at least ni ma ai da na yi posting.
Gaskiya kam, gaskiya. Tunda abu ne na farin ciki, kuma ba wai abu ne na da za a ɓoye ba, amma kuma abu ne na alkunya da mutuntaka na Malam Bahaushe ya ɓoye.
Na Malam Bahaushe.
Sai dai a ji a wani guri.
Alhamdulillah.
Eh. Na fahimta.
To gaskiya iya abin da zan yi cewa kenan.
To, amma yanzu dai a taƙaice dai za ka ɗauki wani mataki kenan, ko kuma za ka saka su su ƙaryata labarinsu, tunda shine dai babban dai abin da ya kamata.
To amma yi baka san wani abu ba. Idan misali mutum ya ce a lokacin da ya buga sai ya tunanin ya kira ka. Sai tunanin ya kira ka, sai ya ce a wani okay, yanzu ga kai ba ka buga labarin ba.
Eh, gaskiya.
Sai ka yi tunanin ka kira ni.
Tabbas. A dama da tunanin da na yi yanzu, da a ce na yi shi kafin wannan ma, da ba zan buga labarin ba. To bayan da na yi buga ne, saboda na gaya maka yadda da ne da Fim Magazine, amma wannan ya zama min izina. Next time ko Fim Magazine ɗin ne suka yi labari, sai na ƙara tantancewa, na tabbatar da gaskiyarsa, tunda su ma mutane ne, za su iya yin kuskure.
Kwarai kuwa. Ka gane, so sai kai sai da sun nema wannan guri na kafin su wallafa labarin. Saboda to yanzu sun wallafa labarin, ya shiga ko ina. Eh?
Gaskiya.
Wasu sun zage ni, wasu sun zage ta.
Gaskiya.
Ok, za ya mai zai iya za su iya mai da zagin baya?
Ina.
A to ya ya za hana ni ɗan mataki?
Dole sai Gaskiya sai dai kawai ai haƙuri dai, kuma abin da ya riga ya faru a kiyaye gaba, sannan kuma a sa su su janye labarin su kuma ƙaryata kansu.
To shikenan.
Ai ta haƙuri, ɗaukaka daman tana zuwa da abubuwa kala kala, sai a gode wa Allah.
Gaskiya ne, to amma ɗaukaka tana zuwa da abubuwa da kala kala. To kai ina ka taɓa ji misali a ce in ba mu irin mu a namu irin ta gefen mu ta Hausa ba, ya za a yi ba ka yi magana da mutum ba, ka gane, ba ka yi magana da wannan ba, kawai sai ka je ka buga labari akan mutum?
Gaskiya ta nan da ya gaskiya an yi kuskure.
Ai yana mana, ai yana da mugun wahala.
Gaskiya.
Abu ne mai mugun wahala wai kawai ka ji mutum ya buga labari akan mutum, wai bai magana da shi ba, bai magana da ɗan uwan shi ba, bai magana da kowa ba. For instance, misali kaddara a ce Ummi ta posting.
Na'am.
Misali kaddara a ce Ummi ce ta posting. Misali. Hello?
Na'am, ina jin ka.
Kaddara a ce Ummi ne ta posting. Ban da radda su tambaye ni kafin su buga labarin?
Gaskiya ya kamata kam tabbas, a matsayinta na mata aure, tunda ba zaman kanta take kamar da ba, ba jaruma bace kamar da ba Tabbas.
Kamar da ba. Ina da radda su tambaye ni kafin su buga labarin.
Gaskiya ne.
Idan Ummi ne ta buga, za a ce idan account ɗinta za a ce okay, to ban san ya ake kaza kaza kaza. To na ga an buga labarin nan kaza kaza, bari mu gwada tambayin mu ji asalin source ɗin. Wataƙila a'a yaranta ne ke damunta ta buga, ko kuma a'a, ka gane, ko wataƙila a'a ta ba ka wata ne take lura da account ɗin, ko kuma ta ba wani ke lura da account ɗin, ko kuma yin hacking account ɗin ne.
Gaskiya kam duk zai iya yiwuwa kam.
To shi kenan, Umar, ina godiya sosai.
To shikenan, insha Allah. A dai yi haƙuri, a dai yi haƙuri, a kuma ci gaba da kiyayewa, saboda kai jarumi, ita jaruma, kuma yadda ɗaukakar ku ta tashi lokaci ɗaya gaba ɗaya idan mutane na kanku, dole wasu abubuwan sai ana ta haƙuri, dan abubuwa za su yi ta faruwa. Amma dai kana ƙoƙarin gurin kare abubuwan, ka kuma ci gaba da ƙoƙarin da kake, dan in ba kai ɗin ba ma da wasu abubuwan sai sun fi haka kam gaskiya.
Na gode sosai, na gode sosai.
Na gode ni ma, na gode sosai Allah.